Naka wasa ne.
Abokina, ka ce samuwa ta samu kenan. Ba mu labari.
Kaga wannan harkar ko tintin nake ririta ta. Ina ta tafiyar da ita, na ki gaya muku ne kar ku ga kamar kasuwar ba za ta yi ba.
Kai ka ji matsalar ka kenan. Ka bari ya mana explanation ɗin abin da ya zo da shi, ka ne maka rikita shi ka rusa mana komai.
A'a, bari ya ma abin baki mana ta yadda yiwuwansa zai bada.
Kuma mutane sun fara gane mu.
Gaskiya mutane sun fara gane mu, domin ni ma idan na fita kin ga yadda ake gane inda kika san gudun wuce mota.
Shine abin da nake faɗi. Abin da ya dace yanzu mu je mu sai niƙaf.
Akuya ce wadda ta kwashe kayanta a ɗaki uku kwabo. To bara na gaya miki, ke ƙaramar yar iska ce. Duk iskancin da kike yi kallon ki kawai nake yi. Har ke kin isa ki je ki wani arwaya ki a ranar
Ina cikin mota ku zo kuna bubbuga mana gida, so kuje ku fafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita da muke da ita, ai ta san da ita muke.
Na ba zai yiwu ba. Ina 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 na never ina.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa, wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa, wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sukan salon salon kushiya. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Ruhi, ruhi.
Gashi nan yana kira na. Tela.
Kin ga, ki kashe wayar nan. Ki kashe wayar.
Ta kashe.
Ta kashe wayan kike ce mata? Kin fi kowa sanin halin waye telan nan. A yanzu haka idan ya kira wayan ta ya ji shiru, shigowa zai yi, ba hankali ba ne da shi fa.
Kin ga, ki ɗauki wayar nan ki sa a handsfree duk mu ji abin da zai faɗa.
To shi kenan.
Hello ɗan amana, sorry dan Allah, gani nan zuwa shagon naka yanzu.
Ai ga ma a ƙofar hotel ɗin naku. Da Allah yi sauri ki fito. Kin ga wanda muke tare da shi babban mutum ne. Da Allah dan yi sauri ki kawo. Da Allah ina jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa Rasulullahi manzon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me tai kama haka?
Yanzu menene mafita?
Hai.
Sabon salo, sabon salo.
Ba ka bi. Ya haƙuri na barka.
Ba komai. Ya ce. Amma da Allah ki mata bayani da kai ko ta tafi jin magana.
Ba matsala, insha Allah yau zan yi wa tufkan hanci.
Amma ban fahimce ki ba.
Da Hausa nake magana fa.
In haka ne da Hausa yake magana, amma yadda kika yi magana ne yadda ta shiga amma ba daidai ba.
To insha Allah zan yi mata magana duk yadda ake ciki za ka ji.
Ba kuma ni yanzu bari wuce ko?
To shikenan, yadda ake ciki za ka ji ni.
Alaikum salam. Bari wuce ko?
To ya ka je.
Lafiya.
Sai ka je ni.
Ba da mu.
Sai ki zo ki wuce ki zauna.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Dama akan ki ake tattaunawa. Kuma ga shi kan shigo.
Eh, ga ma ƙofar gidan naku. Da Allah ki sauri, kin ga babban mutum ne. Ba na so na bata mai lokaci. To ba damuwa. Wayya wayya wayya. Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji. Yanzu za ta fito, na kira ta. Kwantar da hankalinka.
Gaskiya kan ya kamata ta yi sauri.
Ya za ta yi
saboda ba zan zo in taɓa ta lokaci na kaɗan abin da bai taka
ya haƙuri, ayi haƙuri Alhaji.
Ya kamata fa mu san me muke ciki, mu gaggauta yin abin da ya kamata domin lokaci na ƙurewa. Kin san garin nan fa ba shi fa da haƙuri, yanzu zai iya faɗuwa cikin ɗakin nan.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Yawwa, na samo mana mafita. Ina wayata?
Ki duba cikin jakanki.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Hello? Ka saurare ni da kyau. Aiki ne ya tashi. Na san baka yi nisa ba, amma zan yi maka bayani yanzu nan dalla dalla ka ji. Ka zo inda ka saba ɗaukar ɗaya daga cikinmu yanzu za ta fito. Ka ɗauke ta cikin hanzari ka bar wuraren.
Kowa nashi salon yake nunawa.
Kina ji Raliya? Zan miƙo miki niƙabin ki yanzu. Za ki sa ki fita, me keke napep ɗin nan ya zo yana ƙasa yana jiran ki. A lokacin da za ki fita, kin ga za ki ɗauki hankalin Alhaji. Sai Zaliha ta ɗauki kayan, sai ta yi maza maza ta je ta mayar da telan nan ba tare da asirin ya tona ba.
Hanyar da yi ƙwarewa.
Gaskiya ne.
Ko ya kuka gani?
Hakan zai. Gaskiya ne.
Ta nan ne zai burgewa.
Yawwa, yawwa. Gashi ma tana kira Alhaji. Gashi tana kira Alhaji.
Wasu rayuwa suke ɓata, wasu suke yaɗa.
Hello?
Yawwa mutum na ɗan arziki irin albarka kai ɗan ƙara mun mintuna kaɗan yanzu zan sauko.
Wai dan Allah sai na shigo cikin hotel ɗin ne tukunna za ku gane irin saurin da nake ne? Na fa babban mutum muke tare fa.
A'a, ka san ba mu haka, ka yarda da ni mana. Ka yarda da ni. Yanzu zan sauko za ka gani. Ai ba mu haka da kai haba.
To kamar ya ban gane ba, ban gane ba.
Kaga, ka saurare ni. Don Allah zan fito yanzu nan, idan na fito kada ka yi min magana, ka yi kamar ma baka ganni ba. Domin yi min magana shine zai sa ka lalata mana shirin da nake yi kan wannan mutumin da kake tare da shi. So ba matsala, wai me kake masauri ne? Kai da za a yi komai akan idanka?
To shikenan.
To shikenan, na gode.
To shikenan. Shikenan sai kun fito.
Yawwa, haba mana, wani zai na kenan, ina godiya. Yawwa.
To sai kun fito. Eh.
Salon salon birgewa, wasu kau salon.
An gama wannan, ba ni niƙaf.
Wasu kau salon salon kushewa. Sabon salo, sabon.
Zaliya.
Alhaji ya haƙuri.
Tsaya tela.
Eh.
Wai yaya ake ciki yanzu? Ka gaya min me ake ciki.
Da shi Alhaji, ka gane ita yarinyar nan, ka san ita asalin ta fatela ne. Kuma na tabbata kayan nan shi tana kan dan duddubawa ne dan kawo ta karɓa ne kan za ta duba samfuri. Eh, na tabbata ne tana kan ɗaukan dan hotunan nan ne na zamani. Ya haƙuri.
Yanzu dai mu ƙara jira ki.
A ya haƙuri.
A sake jira.
A ya haƙuri. Za ta fito yanzu. A ya haƙuri.
Gaskiya a hanzari.
A ya haƙuri.
Yanzu idan na sa niƙaf ɗina na fita, dan Allah ke daga baya sai ki ɗauko kayan ki zo ki kawo masa. Kin ji? In kika bashi kayan, da zaran kin tabbatar komai ya wuce, sai ya kira ni yadda ake ciki. Kin ji? Dan Allah diyan da ake ciki ki kira ni sai in dawo.
Na Allah ki bi a hankali kar ya gane ki.
Insha Allah ba zai gane ni ba.
Saboda kar ya gane ki.
In Allah da ba zai gane ni ba.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Sauri ne nake yi wallahi, kin san shi da rashin haƙuri. Da ƙarfin yadda fa.
Sabon salo, sabon salo.
Ni da hankali.
Ina ma jaka ta uku ga ta nan.
Wannan musifa da me ya kamata?
Ni ba zai da irin wannan ba.
Bari ma ƙara duba lambar.
Sabon salo, sabon salo.
Ko ki ko ta abu a kamun kamar.
Shi kenan, ba matsala. Kawai dai ki mana addu'a Allah ya saka da a samu matsala kuma in samu abin hawa da wuri. Allah ya rufa mana asiri. Kuma yadda muka tsara abin nan kada a samu matsala kamar na jiya.
Faɗa suke yaɗawa. Wasu kau salon salon birgewa, wasu kau salon salon ɓatawa.
Wace ce ita?
Na san ta wani wuri.
Ina ka santa, Alhaji?
Kai na ta ba kai tsaya kai kai kai.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Me to na bata fuskan kuma?
Ya baran bata fuska ba.
Zuwa yanzu na san ka fahimci wasu daga cikin amsoshin tambayanka akan mu.
A yanzu na tabbata shakiyancin ku ya kai inda ya kai wallahi. Haba.
Yanzu ba dai wannan ba. Ka karɓi kayan ka duba ka gani, ka san dai tsakaninmu da kai babu haka ko?
Amma dai sun cika dai ko?
Ha! Kayan yanzu ba hannunka yake ba, ka duba ka gani menene wanda ba mu da maka da shi a ciki ba.
A to ai abin naku ne. Amma kin gani wallahi tallahi ban ji daɗin yadda kuka bar kayan nan har me shi zo zai karɓa ba. Wallahi ba ku dawo da shi ba kwata kwata, ban ji daɗi ba wallahi.
Haba kai kuwa. Haƙuri za ka yi, an ɗan samu wata matsala ne kaɗan kuma insha Allah ba za a sake samu hakan ba.
To Allah ya sa, amma ni gaskiya ban ji daɗi ba wallahi. Kwata kwata.
Sarkin mita.
Haba. Cuma kayan an wanke kuwa?
Ban wanke ba.
Sai an jima.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Kai ba kai ne har ina mamaki ka zo ka samu tare da ita a hotel ba? Wannan ba jakata ba ce?
Alhaji, man Allah ka yi haƙuri. Tun lokacin da muka ɗauke ma wannan jakar taka a otal, na duba na gani jakar nan naka tana da muhimmanci, na ga akwai dukkanin ɗinka a ciki da kuɗi. Amma Alhaji, don girman Allah ka yi haƙuri, kuɗin na mun ɗebe su. Saboda muhimmancin da na gani na takardunka, shi isa nake bibiya na ga ina zan same ka. Yanzu ma fitowa ne in ga ina zan ganka, in ban ganka ba in je in kai gurin da za a yi cigiya ka je ka ɗauki jakarka, Alhaji.
To ba ni jakata. Ba ni na ce to ka ba ni jakata, ba ni jakata. Kai, na ce ka ban jakata kawai.
Sabon salo,
Rainin wayo kawai, ba ku kaya aro sai kun ɓata mutane lokaci.
Wa ha.
Ya Alhaji, na tabbata inda dai kai gudu ka bi mai keken nan ka samu abin da kake so.
Ai na so tabin mashin keke na ɗin nan ne har sai na kure mishi wallahi gudu. To amma sakamakon na samu abin da na daɗe ina nema ka gan shi.
To Alhamdulillah.
shi sa na dawo. Sun kawo maka kayan?
Ya ga kaya an kawo su, ga su nan.
Yawwa. To yayi daidai. Yanzu abin da za a yi, mu je yanzu ka shiga motata in sauke ka.
A kan na baka wahala Alhaji, ai da ka ban na fi ni kawai na hauna na tafi abu na ai.
Ba damuwa, kuɗin ma ba zai gagara ba. Mu je.
To Allah ya taimaki Alhaji. Allah ya taimaki.
Mu je mu je mu je mu je.
Eh.
Salo, sabon salo, sabon salo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya sanu da zuwa.
Ya aka yi kika san na zo?
Haba yaya, tun fa ina ƙarama nake jin ƙanshin turaren nan naka. Kuma na san kai kaɗai kake da irin shi. Na san cewa kai da kanka kake zuwa ka je a haɗa maka. Kuma wanda suke haɗa maka turaren nan sun riƙe maka amana. Kaga kuwa duk inda na ji ƙanshin turaren nan na san kai kaɗai ne.
Gaskiya ne, kin yi ƙoƙari wajen wannan nazarin, amma kuma na ga fuskarki akwai farin ciki da annashuwa sosai. Wai ne asalin suna ne?
Wallahi kuwa yanzu ma ya bar nan wurin, na so a ce kun haɗa ai.
Shiwa?
Ya wanda nake gaya maka zan aura mana.
Amma na gaya miki cewa duk wanda yake so ya aure ki ya turo wajen magabatanki domin a tsayar da magana. Har yanzu ki yarinya ce, ba ki fahimci abin da nake ja miki kunne a kai ba, kuma ya kamata dole dole ki fahimci abin da nake nufi.
Amma yaya,
Shirin da kika yi ya nuna min cewa ba ki fahimci abin da nake nufi ba ko? Abin da nake nufi shine akwai kuɗaɗe da suke yawo a hannunki, kuma duk saurayi zai ƙoƙarin ya zo wajenki ba don Allah ba, don wannan kuɗaɗen.
Yaya, shi fa wannan wanda nake gaya maka idan ka gan shi za ka fahimci shi ma akwai kuɗi a hannun shi. Saboda idan muna tare da shi kafin in kashe naira ya kashe dubu.
Yawwa, tun da kin fi ni nazari da tunani, gaya min dalilanki ina ji.
Da dukkan alamu dai kin kasa bashi amsa. Ni ma babu amsar ko? To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne. Wato ga dukkan alamu maganar da na ta da ke zuciyarki ko? Inda yana son ki da gaske da maganar da Kabiru ya yi masa da ya gaggauta fitowa akan maganar auren ku.
Wallahi anti yana sona.
Ni ba ruwana da maganar fatan baki.
Abin da na ce ka siyo min ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 Alhaji dakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantsa da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me ba
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba. Ka sayar mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalar su nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita kalallaba cement a gurin ka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk simintin naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba siminti fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji ni kana ɓata lokaci. Wallahi Alhaji.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai subhanallahi. Alhaji ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su Alhaji.
Wannan siminti ne wannan?
Simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku Wajen babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci, saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai, wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote, saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir, diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da saƙo hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan namban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
A duk lokacin da nake kasancewa tare da ke, ban san cikin wani irin farin ciki da jin daɗi nake kasancewa ba. Ina cikin wata sabon duniya wadda kalmomin bakina ba za su iya misalta jin daɗin da nake tare da shi ba.
Ka daina tunanin akwai mizanin da za ta iya auna ta, saboda hannu ba zai iya kera ta ba. Da Allah ina son ka min wata alfarma guda ɗaya.
Alfarma? Ni a guri nan ke neman alfarma? Kin manta cewa ke mallaki na ce, ni na ki ne. Yanzu har akwai alfarma da zaki neman kasa miki, ki faɗe ta kanki tsaye.
Na gode da
Dakata. Ka ki sake gode mu. Ni na ki ne, ke ta wace. Don haka duk buƙatar ki, ki faɗe ta kai tsaye.
Don Allah ina son ka ma alƙawari za ka yi rayuwa da ni kaɗai. Ba za ka taɓa iya haɗa soyayyata da wata ƴa mace ba. Ina son ka kasance tare da ni.
Wannan alƙawarin na riga na miki shi ko bayan ranki.
A'a, kar ka ce ko bayan raina, saboda idan ka faɗa haka za ka shiga fushin Ubangiji. Saboda idan ba na raye kana so ka gaya min cewa ba za ka iya rayuwa da wata ƴa mace ba ne?
Wannan zurfin tunanin naki da amfani da kaifin ƙwaƙwalwa da ilimi shine babban abin da yake sa nake jin a raina cewa na fi kowa sa'a, kuma shine abin da yake sa nake ƙara ƙaunar ki. Don Allah, ko da bayan na yi tafiya, ki kula min da kanki kuma ki sa a ranki cewa ina tare da ki.
Kar ka damu, insha Allah na yi maka wannan alƙawarin.
Kin san wani abu? Da Hausa ina son ki, da Turanci I love you, da Larabci ana ahabbak, da Faransanci je t'aime. Amma ina ji a raina kamar wannan tafiyar in dakatar da ita.
A'a, kar kai haka. Saboda inda fa za ka je cikar burinmu ne gaba ɗaya.
Dama na gwada ki ne in gani kin yadda in je ko ba kiya so. Idan ba kiya so zan jingine ta.
A ba ni na isa.
To ai ka san me ake cewa wai, masu iya magana suna cewa wai bil misali ya tafi kul makal, ma'ana da misali ake samu abin da za a faɗa. Idan na gwada misali na gaba ke da shi sai mun gina tafiyar wannan.
Kar ka damu, ba ka da matsala.
To.
Yana tafiya ko mintuna bai ba ya Kabir ya ƙaraso wajen.
Da dukkan alamu dukkanin maganganun da kuka na ji abin da kuka faɗa, ni ban ji wani abu mai amfani da kuka faɗa ba. Abin da nake so in faɗa miki shine Ina son ki san cewa ke yake so ba wai abin hannunki ba. Ba wai ku tsaya kuna surutai ba, wannan ya riga ya wuce tun baya, an riga an yi shi, ba wai ku zo ku ta surutai da bai da amfani ba.
Na ga sakonki yar akuya. Kin shigo TikTok kina zagina. Ni za ki wa hau ki zo TikTok kina zagina? Saboda kina da bakin iyaye, ni ban da bakin iyaye. To na gode wa Allah ba ni nake bibiyan su ba, su suke bibiyata. Duk wanda ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi. Kin manta na san ya aka yi kika shigo bariki da har za ki buɗe baki ki dinga faɗin munanan kalma a kaina? Ko kin manta ina da tarihin saurayin da kika ƙwace a wajen kawarki? Na gode wa Allah ba ni da bakin iyaye, ke kuma kina da shi. Mamanki har kuka ta yi lokacin da kika baro gida kika shigo bariki. Don haka ki koma ki nemi gafaranta, ba da ni za ki zo kina faɗa a TikTok ba. Sannan kuma kin sani in zan kama hotel da kuɗi na nake kamawa. Idan kunni ya ji jiki ya yi tsira, don haka ki kiyaye.
Fata wasu kausalin salon
Kai, amma gaskiya ƙawata kin yi ƙoƙari sosai. Na gode kawaye na. Ke ma ki zo ki canja location sai ki yi naki.
Yawwa, kada mu bar su su huta, gwara mu dinga ba su wuta.
Sabon salo, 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 sabon salo.
Assalamu alaikum mutane, kun ganni na zo ko da sallama, ko da yake ma raina a ɓace yake. Wani wata karin magana da nake jin ana yawan yi, wai sai ka ji mutane suna faɗin magana wai
mace ba ta fin ƙarfin namiji. In ji wa ce mace ba za ta fi ƙarfin namiji ba? Mace ta fi ƙarfin namiji kuwa, saboda kowane namiji akwai abokin haɗin shi. Yanzu baka da ko sisi, ka je ka ga yarinya ta haɗu, ta ci mai mai tsada, tana sa kaya mai tsada. Yanzu complete ma maybe idan ka ganta lokacin da ka ganta kana so ka fara soyayya ita, maybe kayan jikinta ma yafi ƙarfin 100,000 da haɗin duka da ta yi. Amma wai kai zaka ce kana son ta, maybe ma baka da sana'a yi, baka da ko sisi, ka saba kula yan titi wanda 200, 300, 1000 kana ba su suna jin daɗi. Amma ita wai zaka zo ka ce ka aura.
Ka aure ta bayan kwana 2 ka zo ka fara ɗaukar wani 1,000 kana bata, bayan kuɗin man shafawanta mai tsada, sannan kuɗin kayanta mai tsada, komai nata mai tsada ne, tafi ƙarfin ka. Amma ka je ka rakito ta ka ce wai ita zaka aura. To ni dai shawara ta a nan gurin shine ya kamata a ce mutum ya je ya yi abin da ya san zai iya kuma wanda bai fi ƙarfinsa ba, ya daina ɗauko kansa abin da ya san ya riga ya fi ƙarfinsa. Shawara ta kenan a gare ku maza. Yawwa, sai kuma na da akan ku wa'innan masu masifaffan faɗan na tsiya ku biyun nan akan DJ da Hanan. Ni abin da nake gani a nan gureren faɗan nan naku, kada ku ce za ku daina, ku ci gaba da shi. Ba wai ba muna so ku daina ba ne, dan fa ni murna nake yi da faɗan nan da kuke, in gaya muku jin daɗi nake yi, ba na ɓata data ta a banza, sa ta nake yi in kalle ku in gani. Tunda kun ce ku matsiyata ne ba, to ni na fi ku iya tsiya in gaya muku. Ba wai so nake ku daina ba, yau gwara ku ci gaba daga inda kuka tsaya ku dinga yi. Ni ma nan idan da za ku zan samu sa'a wata taɓo na cikin ku, wallahi duk sai na haɗa na ci uwar ku. Makaryatan banza, makaryatan yofi, yan iska, ba ku da ko sisi, ku fito kuna mutane faɗa a social media, ku isha mutane. To ba wai so muke ku daina ba, gwara ku ci gaba dan irin ku muke nema mu ma.
Kar ku sa ran mutane su ɓaci, yanzu ni ma in fara zagin ku haka kawai. Kun isha mutane da wata fitsarar banza da fitsarar wofi. Ku fito fili a yi faɗan mana.
Kai jama'a.
Gaskiya fa an saki kayan aiki. An jima kaɗan wannan bidiyon naku duk sai ya kaɗa da TikTok.
Habawa, na tabbata za mu ci kasuwa mai mugun kyau.
Ai insha Allah ina tunanin nan da minti kaɗan mutane za su fara tunanin faɗan gaske ne.
Ibn sunan fara wannan marasa lissafin.
Gaskiya ƙanwata kina ƙoƙarin faɗawa wani tarko da babu wanda zai iya fidda ke sai Allah. In tunatar da ke abin da baki sani ba, a zamanin nan na yanzu baka ba ma namiji so 100%. Ƙoƙari kike ke yanzu kin ɗauki wuƙa kin daɓa wa cikin ki da kanki. Idan za ka so mutum, ka so shi kaɗan, in za ka ƙi shi kuma ka ƙi shi kaɗan. Saboda idan ya tashi juyowa sai ya dawo maka yadda kake so.
Haka ne, na gode anti. Yanzu abin da nake son ki da shi shine ki kira min shi. Akwai maganar da za mu yi da shi.
Sabon salo, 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 sabon salo.
Na yadda kuma na amince. Yanzu zan tura miki kuɗin, amma ya abin zai kasance?
Yanzu ya ka gani matashi. Yanzu ka yadda da ni kake waya ko? Ba da wani katon banza ba.
Salo, sabon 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 salo.
Duk yadda kake so a yi haka zai kasance.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Bai ɗauka ba. A'a, sake kiransa. Kila kiran da kika masa na farko baya kusa da wayan ne. Haba dai, kai ma in ka kalle ni daga sama har ƙasa, ban maka kama da 'yan matan nan masu dibi-dibi ba. Idan za ka iya biyan 300,000 ka biya. Idan ba za ka iya ba ni zan kashe wayata. Saboda ka san bidiyo call ɗin nan da cin rai. Kuma ka san mutane nawa ne suke ta requesting ɗina ban ansa ba. Kai kaɗai na ɗauka, amma duk da hakan bai maka ba.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Dabo, mutuniyar ce don na ji ringtone ɗinta, don ita kaɗai take yin ka.
Rabu da ita da Allah.
Me ya faru? Bai ɗauka ba. Sake kiransa a karo na ukun nan. Amma anti ai da an ƙyale shi haka saboda na san idan ya zo ga miss call zai kira. Ki kira shi wannan, idan bai ɗauka ba shi kenan sai mu ƙyale shi. Ka ce sabon ciniki kenan za a sake. Ka san yana kashe kuɗaɗe da yawa a wajen nan fa.
Ya dai, na ji kamar baki kaɗai bace a falon.
Kallo nake yi, ko kana so ka ga TV da nake kallo ne?
Gaskiya dai zan zo, domin duk abin kallon da ya iya ɗaukan hankalinki, to lalle ya cika abin kallo. Zan zo nima in kalla.
Yanzu dai ba wannan ba, tunda ba a kan shi muke magana ba. Mu yi magana kan kuɗin da muke yi ko?
Baki da matsala, kawai ki tura min akawun namban ki, zan tura miki da kuɗin. Yanzu kawai ni ina jiran zuwanki.
Ko baki faɗa ba zan tura masa yanzu yanzu nan. Yanzu.
Ba a wasa da maganar dattawa.
Wani banza iya tura za mu blocking ɗinsa. Da baka ɗauki wayar musaiban nan mana.
Da Allah ka manta da maganarta, ka manta kawai.
A'a, yau kuma ɗan gaban goshin kake ci a rabu da ita.
Sabon salo, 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 sabon salo.
Daba idan ka yi wa Nusaiba haka baka kyauta ba. Baba, canza yanayinka, ka gyara yanayinka. Ka bib ɗin nan zuwa gyara.
Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya ƙwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓatawa, wasu kan faɗa suke yaɗawa.
Wasu kausalan salon birgewa, wasu kausalan salon ɓata, wasu kausalan salon kushewa.
Ke ce?
Anya zuciyata za ta iya yafe min kuwa ganin ka a cikin wannan yanayi?
Me ke ganin babu komai.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Ya za ka ce min ba komai? Me yake damun ka ne?
Ba wani abu, ba komai.
Ya za a ina ganin ka cikin damuwa kuma ka ce min ba komai?
Allah ya taimake ka. Gashi ana kiranka a waya.
Rabu da wannan. Koma wane ne kawai ka bata.
Ko ma waye fa ka ce, ko da a ce mai mahimmanci ne kiran?
Shi ya san bana cikin mutum zan iya daga waya. Kawai wannan kawai.
Wanda yake faruwa ne haka?
Ayya, abin ne babu daɗi da yake shigowa baki ga wata mata da ɗanta a cikin motarsa ba?
Kai, gaskiya ban kula ba.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Me ya faru da mutanen?
Da yake nan gurin zuwansa ne time to time, kan ya zo yana tarar da mutane da yawa don karɓan taimako. To yau da ya zo, mutanen da ya zo ya tarar da su a nan wajen ya fi na kullum yawa. Kuma kuɗin da muka fito da shi daga gida kusan miliyan 3 ne, duka ya rabar da su a nan wajen. Ya aike ni in je ATM in ciro mai kuɗi, nan ma ɗin an samu matsala, babu kuɗi. Ya kira manajan da yake manajin ɗayan account ɗin shi ma akan ya tura mai kuɗi, nan ma ɗin duk akwai matsala, babu kuɗi. Ita kuma wannan matan da ɗanta suna cikin matsanancin hali, yaron ba shi da lafiya. To ganin bai samu ya biya ma wannan matan bukatanta da yaronta ba, shine ga baki ɗaya shiga cikin wannan problem ɗin.
A to mu je mana in gansu, nawa ne kuɗin?
Look, da Allah, wannan abu ne wanda ya shafi mu.
Saboda me zaka ce min a'a?
Saboda kuɗin da yawa.
Ko ma nawa ne, ni ba kwa son in samu ladan ne?
Kuɗin fa suna da yawa, sun kai 650,000.
Ko ma nawa ne, kar ku damu, mu je kawai zan biya.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Kinga, ki dawo ki zauna. Domin zuwan ki da kika yi, farin cikin ganin ki ne ya cire min damuwar da take cikin raina. Har nake jin cewa kuncin da ke raina ya fara sauka. Kuma in kika tashi gaskiya zan iya ƙara koma cikin damuwa. Ki haƙuri ki zauna.
Shikenan, to na fasa zuwa idan dai har zamana zai saka farin ciki. Amma dai na tabbata zaka so dai a biya musu wannan kuɗin ko?
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon
Haka ne, zan so a biya idan waɗanda na tura su ciro kuɗin sun zo sai a biya su.
Diye, dan Allah ka bani dama don tabbatar maka da farin ciki.
Shikenan, na baki dama farin ciki na.
Nawa ne kuɗin in biya? A'a, dan Allah dan annabi karkana ne.
Shikenan Mubaraka, gaya mata.
Kuɗin fa suna da yawa, sun kai 650,000.
Ba damuwa, ina da kuɗin da ya fi haka a cikin jakana. Na san idan na biya hakan zai saka farin ciki. To ina son ka sa a ranka kaman kai ne ka bayar.
Tabbas ina ji a raina cewa ke ce kika yi wannan aikin alkhairi, kuma tabbas na yi farin ciki da haka. Ba abin da zan iya ce miki sai dai in ce Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya.
Na gode da wannan daman da ka bani. Kaga saboda damuwan da kake ciki fa ko ruwan ma baka sha ba. A'a, bari kawai idan ya tafi zan baka da kaina.
Shikenan. Yanzu da kake tunanin wannan magana, me amfanin ta, me kake so ka ce?
Duk tana yi ne fa saboda son take maka.
Gawo, har ga Allah Misira bata cancanci haka daga gare ka ba. Ya kamata ka ɗaga mata wannan waya.
Tell him, my brother.
Kun ga wannan magana fa ba fa shi ba ne abin da ya tara mu a gurin nan, ba shi ba ne abin da ke gaban mu. Jaga, dan duba mana gani da Allah idan harkar nan ta sauka. Kai! Sai ki gaba. Yes, alhamdulillah. A yanzu abin da ya kamata a yi shine a zauna a yi war shagale walle, a yi dabge, a bididdiki, a kasafta, kowa ya ɗibi na kamoransa. Ko yaya?
Kawai haka za a yi.
Shi ne yanzu.
Dama abu biyu ya sa na ce ki kira shi. Na farko kuwa, ina so ki kira shi ne in sa ki ki hira da shi na dole, saboda in san irin son da kika ce yana yi miki.
Na biyu kuwa, na san daman da wuya ya ɗauki wayarki a irin wannan lokacin.
Kamar ya anti ba zai ɗauki wayana ba, me hakan yake nufi?
Kamar yadda na fara faɗa miki tun farko.
Abin da na ce ka siyo min ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me bara?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sayar mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalar simintin nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita ka lallaɓa siminti a gurinka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba siminti fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji ni kana ɓata lokaci. Wallahi Alhaji.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su Alhaji.
Wannan siminti ne wannan?
Simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da saƙo hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lamban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Sabon salo, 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 sabon salo.
Ba maza ba har mata duka sun canzo salo. Yaudara da ƙarya duka yau sun bulbulo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.